سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
Tashi za a yi aure, shi tsarin Allah ba a zo da biyu rana guda. Ai yanayi ne sa muke zuwa ɗaiɗaiɗaiɗai. Da za a fara da biyu rana guda, duk wata matsalar gida an kulle ta. Ila mu gano wannan da kyau. Ai dama matsala a gida yana fara ruwa ne sanda aka ce ke kika fara zuwa, wata za ta shigo. Nan ne kishi yake motsa. Amma kun shigo tare dukkan ku amare. Ila mu gano wannan da kyau. To shi ke ne yanzu ga fili ga mai doki. Amma zuwa ki ɗauki sati 2, wata ɗaya, shekara ɗaya, shekara 10, da an ce za a shigo da wata, sai ki tunani yanzu an raina abin da kike yi. In kuma abin ba rainuwa ba ne. Ila mun gani hali ne kuma halas ne a haka, ba a haramci a ciki. Duk gidaje sun fashe ne ta wannan. Ita addu'a Allah ya wadata mazaje sun tashi aure su rinka biyu rana guda, duk wuta za ta mutu. Ilimin gano wannan da kyau. Allah ya ce masana wa thulatha ko uku, wa ruba ko huɗu rana guda in za a iya. Ya Allah ya ce wa in khiftum alla ta'dilu, in kun ji tsoron ba za ku iya adalci. Sai Allah ya ce wa wahida, to ku tsaya ma ɗaya. Ila mun gano wannan da kyau. Kenan in dai mai gida zai iya adalci, to shi kenan an ba shi dama biyu, uku, huɗu. Amma idan ba zai iya adalci ba, sai Allah ya ce wa wahida, to ya tsaya ma ɗaya. Adalci ciyarwa, adalci tumatarwa, adalci wurin kwana. Kila mun gano wannan da kyau. Wannan su ne adalci da ake magana. Sai Allah ya ce aw ma malakat aymanukum, ko abin da damammakin ku me suka mallaka. Zalika adna alla ta'ulu. Allah ya ce wannan shi yafi daidai, ba za ku karkata ba. Kun gano wannan da kyau? Kenan kaga adalci hatta a me a wurin auratayya, to haka ma a wurin awo, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa awful kayla idza kiltum.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Shi ma zalika khairun wa ahsanu ta'wila.
خير وأحسن تأويلا.
Allah ya ce wa awful kayla idza kiltum. Allah ya ce ku cika ma'auni idan kun zo auna. Allah ya ce a cika, wazinu bil qisdasil mustaqim. Allah ya ce ku awo, ku yi awo da ma'auni na adalci, ma'auni na adalci wanda kika siyo yadda kika so a cika miki. Ai kin je sai kina son a cika miki, ai miki daidai. To ke ma in kin zo ba ana son ke ma ki daidaita. Duk abin da ya kai mu baya ke son kanmu da yawa sai ya zama kin kanmu. Ka'ida man kana fi hajati akhihi kana lahu fi hajati, wanda ya damu da buƙatuwar dan uwansa, to sai Allah ya rinka shigowa cikin lamarin. Jama'a, gane wannan da kyau? Ai amfanin imani kenan. Mun gane wannan da kyau? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Duk arziki da kika sani yana nan, Tsiya kuma wallahi ta samo asali ne daga san kanki, ba kya san kowa. Nan tsiya take. Yasa kuga a baya abin da mutane suka, iyaye suka taso da shi, magabata suka taso da shi, shine ƙaunar juna. Yasa ga Allah ya sa musu albarka, ba su tsiyace ko ba haka ba ne ba? Sai zama kowa yana cikin nishadi, ba su fallasa ba. Kun gane wannan da kyau? Amma yanzu je ki sha mamaki, komai na ba da wushi ya shi. Yanzu kun ga ana farkon kaka, in ka je siyo masara haka za a ganta cikakkiya, amma wallahi ku bari a kwana biyu, eh, ga an zuba totuwa, wasu an zuba yayi. Wai me yasa? Shi ne abin da yake so ya samu, wani sai rasa. Lokacin ka rasa, ai hana wani hana kai. Jama'a, gane wannan da kyau? To kaga adalci a ma'auni. Haka ma adalci, Allah yana son adalci a sulhu. Wa in ta'ifatani min al-mu'minina qatatalu.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Shi ma.
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Na'am.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا.
Sai ya ce,
إن الله يحب المقسطين.
Allah ya ce wa in ta'ifatani min al-mu'minina qatatalu, in aka samu wasu jama'a guda biyu cikin masu imani suka yi fada, ila miji da mata, ila wa da gani, ila makwabci da makwabci, ila kishiya da kishiya, sai Allah ya ce to fa aslihu bainahum, to ku yi ku da abin bai shafe ku, ku yi sulhu a tsakaninsu. Kun ga wannan da kyau ko? Menene sulhu? Shine a zo a zauna a baje ina matsalar ta samu asali, kowa ya bayani. Ƙarƙashin bayani al'amura za su fito, za a gane wa ke da gaskiya, wa bai da gaskiya. Shi ne Allah ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu a tsakaninsu. Kai da aka yi maka ba daidai ba, ka yi haƙuri. Daidai ne yanzu ba za ta dawo ba, sai dai aboki gaba. Ke da kika yi ba daidai ba, abin da kika yi kuskure ne, kan ki ƙara. Jama'a, gane wannan kyau? Shi kenan. Sai Allah ya ce fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya ta yi tsaurin kai akan ɗaya, ga mara gaskiya aka ba ta rashin gaskiyanta, ita ce ba ta yadda ba. To dama asali shine sulhu, in ya gagara to a nemi haƙƙi. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatil allati tabghi hatta tafi'a ila amri. Allah ya ce in dai ta tsaurin kai akan ɗaya, Allah ya ce to ku jama'a ku haɗu da wannan mai gaskiya, ku yaƙi mara gaskiya har sai ta dawo zuwa ga al'amarin Allah. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatil allati tabghi hatta tafi'a ila amri. Allah ya ce fa in fa'at, in ta dawo. Kina shi yana nuna maka sanda aka samu kai komo, sulhu ya gagara, da za a dawo neman haƙƙi, to ɗan adam yakan sa ya karye. Duk da yawa abin da ya kashe mu kenan. Yanzu jama'a sulhu ma ina su? Su suka yi karanci. Yan alalata sun fi yan a gyara. Shi ya sukurkuta gidajen, shi ya sukurkuta anguwanmu, shi ya sukurkuta auratayyar, shi ya sukurkuta tarbiyyar. Ila mu gane wannan da kyau. Kishiya da kishiya ne aka samu matsala har ta samu ta buge ta. To ya za mu yi musu sulhu? Eh, me ya kawo duka? Sai aka fahimci ko shakka babu ba ta zalunce ta ne mai duka. To Ya za mu sulhu? Sai mu ce ki yawa, ke kuma kar ki sake dukanta, kin yi na farko, a ba ta haƙuri. To ai na je karɓar haƙƙina ne ta ki bani, shi ne kika buge ta yi. To nawa ne haƙƙin? 10,000. To da kika buge ta kin mata rotsi, nawa kuɗin magani? 5,000. To ke ki haƙura da dukan da aka yi miki, ke kuma ga 5,000, 5,000 ya taɓa magani. Kowa yanzu bai sami yadda yake so. Mai duka abin da take so ita ma ba ta dama ta masa kai. Haka ne ko ba haka ne ba? Mai kuɗi abin da take so ita ma abin da ya kawo duka a bata kuɗinta. To sai mai kuɗi ta ce bata yi dawa. To sai a koma haƙƙi. Baki yadda ba ne, to kin mata rotsi ko? To za ki yadda a yi miki rotsi? Za ta ce mene? Ba ta yadda ba. To yanzu duk abin da za ta shigo da shi haɗa mata kai za shi ne. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatil allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Fa in fa'at, sai Allah ce in ta dawo, fa aslihu bainahuma bil adl. Allah ce ku yi sulhu a tsakaninsu da adalci. Wa aqsitu, Allah ya ce ku daidaita. Inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah yana son masu daidaita. Allah bai son masu wargaza. Allah yana neman su waye za su daidaita masa al'umma. Domin zo mu zauna, zo mu me, zo mu saba. Wallahi saɓani sai an yi, rigima sai an yi. Me yasa? Saboda yadda Allah ya yi halin mu daban. Domin Allah ya ce inna sa'ayakum
إن سعيكم لشتى.
Allah ya ce inna sa'ayakum la shatta, lalle ayyukan ku za su bambanta. To tunda ayyuka za su bambanta, to dole a yi saɓani. Abinda ake so kawai an zo sulhu, bayar Allah ki yi adalci. Kar jin haushin wanda kike jin haushi ya sa tana da gaskiya ki sai ki zama azzalima. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala yajrimannakum shan'ani qawm.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Haka.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Allah ya ce wala yajrimannakum shan'ani qaumin. Allah ya ce kar fushin wasu mutane ya ɗibe ku. Wala yajrimannakum shan'ani ala alla ta'dilu, akan ku yi musu adalci. Allah ya ce i'dilu, Allah ya ce ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da jin tsoron Allah. Ki zama mai daidaitawa ba mai wargazawa. Amma yanzu abin da zai ba ku mamaki, ba mu da manya. Haka ne ko ba haka ne ba? Gidajen mu na wargajewa sai an je kotu. In a da ne uba guda ɗaya da ya haɓa shi ke. Auratayyar mu na wargajewa sai an je kotu. In a da ne ba sai an zo zuwa ga iyaye. Da an aurar da yarinya sai a ce gashi an mata iyaye. Sai a shekara 10 ka ji tsit, wallahi ba babu saɓani ba idan ba mala'iku wani ba. A'a, me yasa? Ana sa ido ana daidaita su. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka adalci umarni ne daga Allah. Qul amara rabbi bil qist. Wa ya Allah ya ce wa aqimu wujuhakum. Allah ya ce ku tsaye da fuskokin ku inda kullu masjidin. Allah ya ce ga dukkan masallaci. Ku tsaye da zukatan a wurin sallah. Kila mun gane wannan da kyau. Ku tsaye da zukatan ku a masallatai. Domin cikin abin da ke sa Allah subhanahu wataala ya kaunaci bawa, akwai bawa ya zama zuciyarsa tana kan abin da duk yake da girma a wajen Allah. Sai Allah subhanahu wataala ya taimake ki. Masallaci a doron ƙasa babu wuri mai darajar shi mai albarkar shi. Ahabbu biladi ila Allah masajidaha wa abghadu biladi ila Allah aswaquha. Inda Allah ya fi so a gari shine masallaci. Inda Allah ya fi shine kasuwa. To zuciyarki ya rataye ma masallaci, ibada a ciki, Raya shi. Ilimin gane wannan da kyau. Karantaswa a ciki. Ilimin gane wannan da kyau. Amru bil ma'ruf nahyi anil munkar. Kawo haske a ciki. Duka wannan yana cikin imaratul masjid. Allah yana son wannan. Ba wanda ke wannan sai zuciyar da take da imani. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi.
مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة ولم يخش إلا الله.
Haka. Sai ya ce
عسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi, iyakan wayanda suke raya masallatai Allah, su raya shi da ibada, su raya shi a zamanance, kamar zamanin da muke a cikin masallaci raya ta muke. Allah ya ce ba wanda ke wannan sai man amana billahi, sai wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da ranar lahira. Sannan me Allah ya ce? Wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, sannan ba sa ganin girman kowa sai Allah. Ya Allah ya ce ba sa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Allah ya ce tabbas wai na za su zama cikin shirye. Duk wanda kaga damuwar ta masallaci, ta damu da masallaci, wallahi sai Allah ya shirya ta da ita. Duk wanda kaga tana baya da masallaci, wuraren ibada, sanda ake program a masallaci tana kyamar ta shigo. Ku jira ku gani, duk rayuwarta komai sai ya sukurkuce, komai sai ya sukurkuce. Wallahi Allah ba zai kwantar mata da hankali tsakaninta da mijinta ba. In ta aure ba za su samu kwanciyar hankali. In ta haifi yaya, hankalinta ba zai kwanta da su ba. In ta samu kuɗi, wannan kuɗin hankalinta ba zai kwanta da shi. In ta ci ta ƙoshi, ba za ta yi sukuni ba. Hatta bacci, ni'imar da ake samu a cikin bacci ba za su samu. Duk wanda ke baya baya da masallaci. Kada rama aya ce wannan, ka je suratul Baqara: wa man azlamu mimman mana'a masajidan lahi
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها
an yazkura fiha ismuhu wa sa'a fi harabiha.
أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha.
أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
Lahum fid dunya.
لهم في الدنيا خزي.
Na'am.
ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi, cikin azzalimai na duniya waye babba? In baki san babban azzalima ba, in baki san babban azzalimi ba, Allah ya ce gashi: mimman mana'a masajidallahi an yadhkura fi hasbu, shine wanda ya hana masallatayyar Allah a bace Allah a ciki. Babban azzalimi ke. Ana samun irin waɗannan haka kawai da sun samu gurojis da liman sai su kulla masallaci wanda zai sallah. Da sun samu gurojis da mai karatu sai su kulle. Allah ya ji sarkin ƙofa, Allah ya mashi rahama. Liman, ka ga wannan karatun, wallahi sannan muka fara shi mun sha wanda su damuwarsu shi ne kar mata su yi karatu, kar mata su yi karatu. Sai kawai zuwa ta su an kulle mun ƙofa, an kulle, ba za mu karatu ba. Na shiga na gaya ma sarki, to an kulle masallaci. Ce karya. Ya ce na gina ne dan araya, karya. Muna karya kwanan, ba za mu tashi karatu ba sai ya siyo kwano sabo.
Sai ce kuma ya kusa an kulle an karya, me yake so a yi? A yi karatu. In sun zo za su yi fada an karya musu kwado, to ya sai samu. Daga nan ne aka yi mana wasu dogayen kujera, dogayen kujeru, wai in mata sun zo ba za su zauna a kan kafet ba, kafet ba lokaci. Wasu dogayen kujeru inda ka san masu karɓar kati a asibiti. Wallahi ne makafinta na sa diyan kasu, na ce a kai su aji. Wani yanzu ya ce mun to dole ba mu sai dai mu sai pampers, mata za su shiga, to duk mai koyo ya miƙa mata pampers. Kai mun ga abu ba kila mun gano wannan da kyau. Muka ce to ba za mu yi ba. Ya samu yancinmu mun samo shi daga tushe ne. Yasa ba wanda zai sai da wata ke mana doki mu a wani wurin ba shi wallahi. A wannan masallacin ni malam da na wala ba wanda yi sai ba ka'ida ba shi, sai dai in ba shi, ko shi waye wallahi sai dai in ba shi. Kila mun gano wannan da kyau. Nan gidana ne, saboda abin da muke yi shine abin da wanda ya gina wurin yake so a yi tun yana raye muke yi, kuma muna fata sai ran da muka mutu wallahi. In ka zo ka ce za ka kulle wurin ko za ka ba da ka'ida, cin amana wajen za ka yi, ba za mu wata. Ina karatu ran Juma'a, duk Juma'a masallacin mazan, duk Juma'a ranar Alhamis, ran Juma'a da subahi, to zan yi bayan magariba sai a je a cire sifika, sai mun zo karatu a yi a yi a shawo kan shekara. Muna gamawa sai a je a mayar, sai mu yi karatun bashi subahi ko za a je a mayar. Me yi na ya lalace. Gida mun gane wannan kyau. Wallahi ko kamfanin Dangote ka ce za ka kawo ma tasgaro, wallahi Dangote sai da ƙarfin shekara, balle kamfanin Allah. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yadhkura fi hasbu wa sa'a fi harabiha, ye aiki domin rusa ta. Allah ce ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Masu irin wannan Allah ya ce ba za su shiga masallaci ba sai suna cikin tsoro. In kaga sun shigo masallaci ɗanɗan ne ayi ayi abuta. Yanzu ke ko baki kiya kai ƙarfe 6 ba, ga ki cikin kwanciyar hankali saboda babu cuta a tare da ita. Amma mai cutar jikinta na rawa, ta yi ta yi tamta, ta yi ta yi tamta. Allah ce lahum fid dunya khizy. Masu irin wannan a rayuwar duniya suna da jin kunya, suna da gaskanci da wulakanci. Lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun alim. A lahira azim, a lahira suna da azaba mai girma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atin yuzilluhum Allahu yawma la dhilla illa zilluhu. Mutum bakwai za su shiga inuwa a arshin Allah ran da babu wata inuwa sai ta ciki. Manzo Allah ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da wanda zuciyarsa ya rataye ma masallaci. Bala'in lahira Allah yana cirewa. Ga bakan mace mai share ma annabi masallaci. Annabi da bai ganta ba ya ce ina take? Suka ce ta mutu jiya da daddare. Ya ce ba ku gaya mun ba? Suka ce sharan masallaci take yi. Saggaru amala. Ya samu asali ne wai duk wanda aka yana mu'amala da masallaci ko makarantar addini wai kaskantacce ne cikin mutane. Na rantsa da Allah kai baka san kaskantacce ba. Da ka san irin daɗin da muke ji da matsayin da muke samu, da sai ka yaƙe mu kai mana asara. Mun san abin da muke ji mun shigo nan. Muna ganin ta a ƙasa, wallahi muna ganin ta a ƙasa. Lafiyan jikinmu ma da Allah ke ba mu, Mu ga fahimtar mu wallahi raya wannan irin waɗannan wurare. Kaga da kayi ciwo minti 2 3 Allah ya baka lafiya. Jama'a, gane wannan da kyau. Saggaru amala, suka ce ai share masallaci take. Maza Allah ya ce mu je kabarinta. Yana zuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a, ya ce duk kaburburan wurin da cike suke da duhu. Ana kawo gawan wannan matan, Allah ya haska kabarin wurin duka. Masallaci babban magana. Bisa Allah ya faɗa jama'a, wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid. Allah ya ce wa da'uhu mukhlisina lahu din. Sannan ku bautata ma Allah, ku kirayi Allah kuna masu ikhlasi, kuna tabbatar da bauta zuwa gare shi. Domin duk ibada kashin bayansa shine ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina.
إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء.
Na'am.
حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة.
Sai ya ce
وذلك دين القيم.
Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha, ba mu umurce su ba sai dai dan su bautata ma Allah. Umarnin da Allah ya yi mun kenan, umarnin da ya miki kenan. Shine dalilin zuwa na duniya, dalilin zuwan ki duniya. Ki fahimci wannan da kyau. An halitta mu ne dan bauta, sannan kuma akwai abin da aka halitta shi dan mu kuma. Idan mun gane wannan da kyau, an halitta mu dan bauta, sannan an halitta wasu abu kuma dan mu. Allah ya wadarar naka ya lalace. Duk matsala a duniya ta fara ne daga rashin fahimta haka. 8 cikin 10 na mutane ba su fahimci dalilin zuwa su duniya. Dalili shine bauta. Jama'a, gane wannan da kyau. Bauta da Allah ya yaran nan kyautar da su. Kun fahimci wannan da kyau? Dalili kenan bauta shine wa ma khalaqatul jinna wal insa.
ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci jinsin mutane ba da jinsin aljannu ba sai dai dan su bauta ne. Wallahi wani ban ke. To menene aka halitta shi dan ke? Duk wani abin da kika sani na jin daɗin rayuwa, Allah ya zubo shi ne dan ke. Me yake so? Ki yi ma'amala da shi, ki ji daɗi kuma ki bautata mashi. Idan wannan abun da aka halitta shi dan ke ba zai samu ba, to karki yadda ya zama bautan Allah bai samu ba. In ko imanin ki ya kai ya kai, ba ma za ki ta kan wannan ba wanda aka halitta shi dan ke. Za ki mai da hankali ne da abin da aka halitta shi, aka halitta ki dan shi. Da yawa sahabbai haka suka rayu. Wallahi galibin su masu kuɗi ne, domin cikin abin da Laraba suka shahara da shi shine kasuwanci. Cikin abin da suka shahara da shi shine kiwo. Larabawa babu zaune gari banza. Jama'a, gane wannan da kyau ko? Babu zaune gari banza. Cikin abin da suka shahara da shi ke. Musulunci ya zo ya same su da kuɗinsu, amma wallahi tun da suka gane manufan zuwa su duniya bauta ne, wasu da yawa sun haƙura da duniya, sun koma bautan Allah. Jama'an gane wannan da kyau? Mu kuma da mu gane wannan manufan ba, mun saki bauta, mun saki bautar. Ga ajaib, Allah yana nuna mana kala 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 kala, Allah yana nuna mana. Kuma har yanzu gashi ba mai arziki ba, har yanzu ba mai arziki ba wallahi. Na sai kuɗi kawai, kowa kuɗi. Da za mu koma mu mai da hankali zuwa ga bautan Allah, mai Allah yake so, wallahi sai mun ci mun sha. Walau anna ahlul qura amanu wattaqau.
أن أهل القرى آمنوا واتقوا السماء والأرض.
Allah ya ce walau anna ahlul qura amanu, da a ce mutanen alƙaryu za su yi imani, wata su ji tsoron Allah, la fatahna alaihim barakatin minas sama. Allah ya ce da mun buɗe musu albarkatu a cikin sama, sai mun buɗe musu albarkatun ƙasa. Wallahi mijinki gona zai je ya dawo ya yi arziki. Ragon suna za a siyo, daga yankawa gidan sun zama arziki. Ashe ya je rafi kawai ya sha zinari, ya sha zinari. Gida kawai za ku siya, kuna siyan gidan sai ku ga fitin na balbalowa. Wallahi arziki za a yi, za a ci, za a sha, fita da yarinya. Kun fahimci wannan da kyau? To amma duk sai aka saki wannan. Ga Allah subhanahu wataala yana cewa wad'uhu, ku kira shi, ku bautata mishi, mukhlisina lahu dina. Allah ya ce kuna masu ikhlasi da tabbatar da bauta zuwa gare shi. Allah bai yarda da raba kafa ba. Jama'a, an gane wannan da kyau? Duk abin da zaki ki dan Allah, auren da kika yi zama dan Allah kika yi, zama da miji ya zama dan Allah, kishi ya zama da ita dan Allah, duk abin da zaki yi ki yi dan Allah. Shi aikin an yi shi dan Allah, komin kankantarsa, in dai kin yi dan Allah sai ya girma. Aiki komin girmansa, in aka zare niyya ba a yi dan Allah ba, sai ya rushe. Jama'a, gano wannan da kyau? Allah ya ce kama bada'akum ta'uduna. Allah ya ce kaman yadda muka fara da ku, wallahi haka za mu dawo, haka za mu maida ku. Yadda muka fara da ku, kun zo duniya kwambar ba komai. Abincin da za ki ci baki tattalar makanki ba a duniya, suturan da za ki sa baki tattalar ba, kin zo ne uriyani. Allah ya ce to haka za mu gaishe ku. Wata rana ba wannan magana ake ba, ana gaban Allah ne. Yanda muka zo haka za mu koma. Ba wanda ya zo da suturar da yake jikin shi yanzu, ba wanda ya zo da suturar da yake kirgawa a gida ce nashi. Bayan Allah, ku kalli wannan komawa ta isa firgici da razani. Shine ranar kiyama. Yadda kike haka za ki koma. Na Aisha, manzo Allah ya ce kowa haka za a tashe shi tsirara, ba wanda zai tashi da sutura sai manzo Allah. Ba wanda zai tashi da sutura sai manzan Allah, sai Annabi Ibrahim. Duk saura tsirara. Na Aisha ce ya Rasulullahi, muna cikin surukunai. Da za Allah ya ce ai a lokacin likullin ri'in minhum yawma idhin sha'anun. Saboda ranar kiyama kashe suratul Hajj, Allah ya ce yawma nadwi samaa
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب.
Shi ma.
كما بدأناكم تعودون.
Kama bada'nakum aw kama bada'nakum ta'udu, sai ce wa'adan alaina.
وعدا علينا.
Na'am.
إنا كنا فاعلين.
Allah ya ce yawma nadawi sama, Allah ya ce ranar da muke nada sama ka dai sijilin lil kutub, kamar ninkewar takarda. Wannan sama ran da Allah zai ninke ta kamar ninkewar takarda, haka za a makure ta. Cikin girman sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Allah ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kamar yadda muka fara farkon halitta, Allah ya ce haka za mu dawo da shi.
Yadda kika zo, wallahi haka za ki koma. Allah ya ce wa'adan alaina, alƙawari ne akan mu, haka muka tsara za a yi. Inna kunna fa'ilina, Allah ya ce mu ne masu aikata. Haka za mu zo tsarin halittan ki haka, inda kika san ki haka Allah zai dawo da ki. Irin gano wanda ke ba wahala. Wallazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa
يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه.
Allah ya ce huwa allazi ko wa huwa allazi yabda'u al-khalqa, shine wanda ya fara da halitta. Da baki dukkan mu nan da ba kai wannan shawata da faɗi, wallahi shekara 150 da ya wuce ba wanda aka yi, sai dai shugaban malamai, dan shi ya daɗe a duniya, dan shi yanzu yana ji yana da 250. Ku zauna kashi yana da iyaye shekara 150 ba kowa. Huwa alladhi ne yabdi'u al-khalqa thumma yu'idu. Sannan aka zo aka yi kowa. Kowa na da tarihin haihuwarsa. Inda kike ganin ki babba a gida, wallahi kowa tana nan tana ganin ki yan jaririya. Kowa ya gane maka kurciya, ya gane maka karatu. Ya Allah ya ce wa huwa ahwana alayhi. Mayarwan ma su kafirai na ganin akwai wahala, Allah ya ce yana da sauƙi. Ba wai fara zuwan da wahala ba, a'a, shi mayarwan ma. Ko kai ko ke kika creating din abu aka ce yi irin shi, irin nashi bai da wahala. Haka za mu dawo. Shine kama bada'akum ta'uduna, kamar yadda muka fara da kuwa za mu komo. Wata fassarar kuma malaman tafsir suka ce kamar yadda muka fara da wurin halitta a cikin mahaifiya. Yajma'u khalqa ahadukum fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan, thumma yakunu mudghatan, thumma yursilu ilayhi al-malak fa yu'maru bi arba'i kalimat bi katbi rizqihi wa amalihi. Sai ya ce mai wa shaqiyyu aw sa'id. Haka muka zo duniya. A ƙaddaran Allah abin da ya tsara, akwai wanda shaƙiya ce, fajirci za ta yi, fasikanci za ta yi, kafirci za ta yi, kuma haka za ta gama rayuwa ta dawo gaban Allah tana fasika fajira. Akwai wanda yake sa'id ne, shi kuma Allah ya tsara shi mai aƙida ne, mai aiki na ƙwarai ne, haka zai gama rayuwa a duniya, kuma haka zai zo gaban Allah da wannan imanin, kuma Allah ya saka ka masa. To yanda Allah ya fara kashi biyu, kuka fito duniya kashi biyu, huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun.
فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
Je ka.
والله بما تعملون بصير.
Allah ya ce huwa allazi khalaqakum, shine Allah wanda ya halitta ku, faminkum kafirun, cikin ku akwai kafirai, wa minkum mu'min, cikin ku akwai mu'min. Haka Allah ya tsara. Da gangar Allah ya ce ayi kafirci, da gangar Allah ya ce ayi imani. In ba kafirci ma ba za a gane darajar imani ba. A duddu bid duddu yazkaru. In kika kalli tarbiyyar kafiri da kafircin da yi da yadda ya kare, sai ki ce kai Allah na gode maka. Sai kika kin riƙe imanin ki gangam. Allah ya halitta kafirai ne, ya halitta kafirci ne domin imani yayi tsada. Ɗin nan da kuka gan ku, wallahi in dai da burbushin imani tare da ke, wallahi kina da tsada. Ba kuɗin da zai siya maka imani ba shi wallahi. Sai magana ki ce ai ni dan an gani matsiyaciya ne shi yasa ake walakanta ni. Kin tsiya ta kanki, ina kika ga tsiya da imani? Kan wallahi mun yi hannun riga da tsiya tini tini. Ai Da Allah ya miki na imani da aiki na ƙwarai, ki zauna ki saurari qala Allahu qala Rasul kawai, ki jira ki gani, duk wata masifa sai Allah ya tare miki. Duk wata masifa sai Allah ya tare miki. Duk da gari ya zafi, ke har yanzu ina zafi? Ina zafi? Wallahi gari bai zafi ba, amma yanzu gashi duk wanda ta san ta taɓa kwana 7 bata ci abinci ba ta ɗaga hannu. Neman kuma wallahi talla abinda zan bata, zan bata kuɗi cash yanzu ɗin nan, ba sai an tashi ba, zan bata kuɗi ₦100,000 kwana 7. Wanda bata samu abin da za ci ba kwana 7. Kaga an ce ba mene ba shi. Bari mu ƙara sassautawa, ila ɗarin nan zai ci. Waye ta san ta kwana 3 ba ciwo ba, ba ta samu ko ruwa ta sa a baki ba, tana ta suma saboda yunwa? Gidan Annabi ana wata, ana sati, ana wata 2, wata 3 ba dora tukunya. Ku saurara, duk wahalan da ya zo albarkacin imani da aiki na ƙwarai. Ina faɗi, ni ɗan Najeriya ba ban taɓa ganin irin shi ba. Shi yasa miyagu a ƙasa da za su gane yadda ɗan Najeriya yake, wallahi da sun hutar da kansu, domin 'yan Najeriya sai sun ci kwalansu gaban Allah. Saboda duk wahalar da ta zo Najeriya, tsanani sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata biyu, ɗan Najeriya daga kamar ya saba da ita, sai ga ta zama jinin jikin shi. Ban jin akwai wata wahala da za ta sake zuwa sama da wanda muke ci. Daga 200 fetur a ce ya tafi 600 kusan bakwai, kuma ana rayuwa a ci a sha. Inda yake zuwa ya zuba fetur a mashin na ₦2,000, shi ke nan sai ya ce tattamun na 500. Yana tafiya zuwa ɗan anjima Allah zai bashi wata 500 dukan ya ƙare. Ba mu ije mashinan ba, motocin ga yana hawa muke. Masaran ya tsada sai mun ci, shinkafan ya tsada sai mun ci, dawon ya tsada sai mun ci, makaronin sai mun ci, taliyan sai mun ci, sai mun ci, sai mun ci. Kuma abin da zai baka sha'awa, duk masu nama ba su da wajen nama da ɗanyen nama da kilan kifi. Kai, na ga har wurin da ake soya kaji, na ce yaya ka rage? Ya ce ƙarawa mayi. Ba ku san dalili ba? Dalili: man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min.
من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Na'am. Na'am. Bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Allah ya ce man amila salihan, wanda ya aikata aiki na ƙwarai, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, wa huwa mu'min, sharadi yana da imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, Allah ce za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. In dai da imani da aiki na ƙwarai, ba dai an bar malamai a Najeriya suna wa'azi ba, su ce Allah ya ce, Annabi ya ce, sai haska mutane tauhidi, ibada. Wallahi duk azaban da za ku ɗauko sai mun shayi. Duk azaban da za ku zo da shi, wallahi sai mun shayi. Kuma mu je lahira ka saci kuɗin, kuma mu cakumo ka ranar, kuma sai ka ba mu. Na yi ciwo, ba ka yi mun magani ba, a cire a aikin. ‘Ya'yana ba ka yi ba, a cire. Abincin da ya kamata in ci ba ka bani na ci ba, a cire. Titin da ya kamata in hau, a cire. Ya kamata in hau helicopter ne a rayuwana, na tsaya a hawa mashin, sai ka biya kuɗin helicopter. Wallahi sai sun biya. Ku saurara jama'a, ba arzikin da ta kai imani. Ki daina ganin ke matsiyaciya ne. Allah ce kamar yadda muka fara da ku haka za mu dawo da ku.
Sai mu dawo da wasu musulmai, wasu me, wasu kafirai. Fariqun fil jannati.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah ya ce fariqun fil jannati, wasu ɓangare na cikin gidan aljanna, wa fariqun fis sa'ir, wasu ɓangare na cikin sa'ir. Allah ya tsare. Ku saurara. Malam Zak, nan ba hanya ba ne. Malam Zak, nan ba hanya ba ne. Ka koma can da Allah, tunda dai an zauna. Nan ba hanya ba ne. Ba kasancewa ba ne, nan ba hanya ba ne.
Inda kuka yi min ishara satin wancan satin da na wuce nan na biya.
Ba nan ka biyo ba, nan ba hanya ba ne. Kun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya ƙara mana lafiya. Saboda haka sai mu tsaya a nan jama'a, musamman ga shugaban majalisar malamai na wannan yanki ya ziyarce mu kamar yadda muka ya saba. Yan mintocin da muke da shi sai mu bashi, Allah ya ƙara mai lafiya. Kafin nan akwai wata bayar Allah tana neman taimako ne a sai mata magani. Tun wancan satin ta kawo, to ban fahimta ba, da taimun bayan da ta cancanci gaskiya a taimaka mata. Don haka yanzu nan dan zaga gwargwadon abin da aka samu a bata sai magani, a ba a jiya nuna ita ta san yarinya, in mun haɗa kamar yana sai a bata. Abu na biyu, akwai 'yan social media da suka nemi microphone naira 8,000, 15,000 ne, suna da 7,000. Wata bayar Allah da aka tashi ta aiko da kuɗi naira 8,000. Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma kamar yadda na sha faɗi, na ce muku yanzu karatun nan muna yi da duniya ne, kuma Allah kaɗai ya san waɗanda suke amfanuwa. Tun inda tunaninmu ya kai akan karatun ya wuce. Shekaran jiya na dawo gida, sai aka ce Madakin Zazzau Alhaji Munir Jafar na Ikare, na cewa ɗan sarki ne dole, ya aiko sarkin gida ya ce yana son gani na. To amma sarkin gida sai ya ce yana neman Bello Amuru, amma kuma shi sai ishara ya ce wanda suka koyar a gidansu. Kaga da hata ake magana ke. Wanda ya sa na tafi. Jama'a, ku sa Madakin Zazzau cikin addu'a, Allah ya biya mai buƙata. Ko shakka babu, Allah ba zai kaskanta da wannan bawan Allah ba. Na ƙara fahimtar haka shekaran jiya. Ina shiga fadansa haka ya taso ya ba mu hannu, ya ce yana ganin karatu ne a social media, yana bin shi ne, ya ce a nemo ni mu gaisa. Muka gaisa, aka kira sallah, muka je masallaci, ya ce tashi yi nasiha, na yi nasiha. Muka dawo muka yi wata gajeruwar fira mai fa'ida na abin da ke da alaƙa da da'awa. Ko wasu littafai da ya rubuta su, da aka rubuta, ya sa aka fassara wasu a matsayin wakafi ga mahaifinsa da mahaifiyarsa, ya sa aka zuba musu, suna nan a cikin mota. Kuma yadda ya taimaki addini, mu ma muka ga za mu taimake shi, shine za mu karanta littafan. Duka waɗannan littafan ƙwara ɗaya ma mun sa mata ranar fara karanta ta. Saboda haka kun ga yadda karatun yake nisa. In aka ce ku tallafa, ku tallafa, amma ba ku tallafa ba fa akwai masu shirin tallafawa. Muna addu'a Allah ya biya masa buƙata, ya shirya masa 'ya'yansa, ya ji gan mahaifiyarsa, ya ji gan mahaifinsa, ya toshe masa dukkan wani fitina, ya buɗe masa ƙofofin alheri, ya raba shi da bakin ciki duniya da lahira. Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu gama lafiya. Na ƙarshe, Alaramma da kuka gan shi yau kuna ganin karatu na cijewa.
To cijewan daji ne, amaryan shi ta sauka. Shi yasa wani ya masa uzuri. An sami ya mace ko? Kuma an yi mata operation ne a asibitin Shika, amma yanzu an sallame ta. Muna addu'a Allah ya dorar da lafiya. Abinda Allah ya bayar, Allah ya sanya mata albarka. Ubangiji subhanahu wataala ya karo irin su masu albarka. Akwai Alarama Ibrahim Abubakar Imam, shi ma matan shi ta haihu. Wannan karan na lura na alarammomi ne. To muna addu'a duka Allah shi raya, Allah shi amfani, kuma za a yi shirin zuwa barka. Kila mun gane. Sannan kuma sai an yi wani numfashi mai nauyi akan wannan haihuwa, ko ba haka ba? Ai yadda yake numfashi ya jawo ayoyi, haka mu ma za mu yi numfashi mai ƙarfi. Kila mun gane. Allah ya mana gudunmuwa.